Assalamu alaikum warahmatullah, barka da wannan lokaci. A wannan bidiyon da again zan ƙara amsa tambaya game da minimum withdrawal na cikin application ɗin nan na HyperMe. Wasu suna cewa nawa ne minimum withdrawal, nawa ne minimum withdrawal? Ban san har sau nawa zan yi bayani ba dai, amma bari in ƙara. Idan ka zo za ka yi withdrawal, farko wannan shine balance ɗinka. Sai ka taɓa inda balance ɗin naka, za ka taɓa inda aka ce withdrawal. A cikin withdrawal sai ka ɗan jira kaɗan. Za ka ga yana baka section guda biyu, da can sama da kuma nan ƙasa. Sai ka ɗan jira kaɗan ya gama mana loading ɗin abin da muke da shi. Bari ɗan jira kaɗan nan ɗin ne ya gama loading. Ka fito ya gama loading. In ka kula saman nan zero, ba ni da komai. Amma kuma shi ta ina ake samun nan ya motsa shine invitation. Sai kana inviting ɗin mutane. Misali gashi nan invite friends rewards. Gashi nan duk mutum ɗaya idan ka gayyata sun ce za ka samu ₦150, ₦150. To kaga in kana da shi a nan gurin za ka gan shi. Kaga ban da shi kenan, ban gayyaci kowa ba. Ina da shi na taɓa nan withdraw, za mu ji zai bani dama in saka USDC wallet address ɗina sai in yi wannan withdrawal ɗin wanda take akan blockchain na Ethereum ERC20. To kaga bani da wannan. To sai na ƙasa shi ma nan inda aka ce my red pockets. In ka kula ina da $0.16 wanda kuɗinsa suka ce yayi daidai da ₦240. To ina withdrawal, ya zan yi withdrawal ɗin shi? Abin da suka ce withdrawal, either a ce kana da point ko kuɗin da ya kai red pocket, kaga a matsayin point kenan, wanda ya kai na $10, wanda kuɗinsa a naira ya kai ₦15,000. Either a ce kuma kana da $1. In kuɗin da a ce nan sun kai $1, kawai in na taɓa kan dala ɗayan kamar haka sai in ce nan gurin sai in taɓa withdraw. Amma kaga abin da suke cewa your current red pocket amount does not meet the withdrawal amount, does not meet kawai the minimum withdrawal amount. To kaga kenan abin da nake da shi balance ɗina bai kai minimum withdrawal ba. Mafi ƙarancin abin da ake so a withdrawal shine $1. Highest abin da ake yin withdrawal $10 kawai. Kaga kenan babu wani dogon turanci. Idan kana so ka yi withdrawal, dole kuɗinka ko dai su kai $1 ko kuma su kai $10. Duk da na wasu za ga ana sa musu a wannan, ana sa musu me yake da suna, za ka ga wani 0.3 ya danganta. Amma dai a nawa kamar yadda kake gani mafi ƙaranci $1, mafi yawanci kuma abin da za a ce maximum da minimum to $10, $1. Mafi da maximum mafi girma $10, minimum mafi ƙaranci $1. To muka taɓa nan kamar yadda muke yi a withdrawal ɗinmu, zai bamu dama ne mu sa wannan USDC. Duka gasu nan na yi bidiyoyi da yawa a yanda ake wannan withdrawal ɗin. Za ka iya zuwa ka je ka duba shi sai ka ci gaba da yi. Duk da cewa yanzu kwana biyu abun nan sai a hankali gaskiya, shi yasa za ka gani ma bana kawo update a kan shi, me ake ciki, me ake ciki, balle a ce za ka ga balance ɗin yana ƙaruwa. Kwana biyu balance ɗina baya ƙaruwa. Kawai sai dai wanda bai yi register ba zai iya zuwa, gashi nan link ɗin shi yana cikin description ɗin bidiyon nan, sai ka shiga ka yi register. A kyauta ne, ba a saka ko ₦5. Za ka riƙa shiga kana yin family task da family ɗin da komai duka suna cikin description ɗin bidiyon nan, sai ka shiga ka yi register. A kyauta ne kamar yadda kake gani, ba a saka ko ₦5. Ana yin live ne da sauransu da sauransu. Da abin da suke baka na reward da sauransu za ka iya cirewa ta USDC. Za ka iya amfani da wannan exchanger ko in ce wannan wallet ta Spender. Wannan Spender mun yi amfani da ita a last bidiyon mu wanda mun ga yadda ake yin wannan withdrawal ɗin kusan free za a ce, tunda ₦20 suke yin caji a wannan dai abin da muka yi. Ta iya yiwuwa shine adadin percentage ɗin yin cajin su a irin wannan amount ɗin. Inda abin da muka cire ina tunanin bai fi ₦300 da wani abu ba wanda mun saka kuma ya fita. To kaga in a cikin Bybit ne muna da $1 ma in ba mu yi wasa ba sai dai mu kalle ta. Ba ta fita ba, ta yi kaɗan wajen P2P da sauransu. To kaga in kana da kuɗi kaɗan Kuma kana so ka riƙa P2P, Spenda za ka sauke, ga ta nan, ga link ɗin ta nan, shi ma zan iya saka maka shi, ko ka duba ga wani bidiyo nan na yi shi, ka shiga ka gani yadda ake buɗe Spenda, kyauta ne, da yadda za ka riƙa amfani da ita, da yadda za ka riƙa withdrawal ɗin kuɗinka a kyauta ba tare da kana wani caji mai yawa ba ko a kwakushe maka abun. Sai dai irin wannan exchange dama na yi bayani game da in za ka yi amfani da irin wannan exchangeojin, kar ka riƙa ajiye kuɗinka a ciki, domin ko da yaushe suna iya crashing, a nemi masu su a rasa, tunda ni ban taɓa ganin ko wasu masu su ko su waye a bayanta ba. To irin wannan ko da yaushe yana iya crashing, ku nemi kuɗaɗen ku ku rasa, ko kuma su muku sanarwa akan cewa daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza za su iya kwashe kuɗaɗensu. To ku kuma ba ma ku ji sanarwar ba, sai dai kawai ku ga application ko yaƙi ko wani abu makamancin haka. An yi da yawa a Najeriya irin waɗannan application ɗin wanda za ka ga suna da sauƙi wajen amfani, amma kuma lokaci guda babu su. Wannan dai shine, na gode, sai anjima.